In dai mutum yana wannan sirrin, to ba zai taɓa rasa abinci a gidansa ba ko kuma sutura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A har kullum za ku ji yadda karatunmu yake tafiya ɗaya bayan ɗaya kamar yadda mutane suke buƙata. Kuma masu tambayoyi, ku sani cewa yanzu a layin ku ake. Don haka a yau za mu ci gaba dangane da ainihin bayani akan masu tambayoyi don amsa musu tambayarsu. Akaramakallahu, mai tambaya ta farko yau yana tambaya ne akan wanda ya yi mafarki da mai ciki, ma'ana ya yi mafarkin mace mai ciki. Wannan mafarkin nasa me ya ƙunsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق وصنعة لقوم يعلمون. وقال تعالى: يمحو الله ما يشاء ويثبت. الحمد لله. A shi fassarar mafarki na mai ciki, idan mutum ya ga mai ciki a mafarki, ko mace ta ganta da ciki a mafarki, ganin ciki a mafarki, ko ka ga mai ciki a mafarki, ko ki ganki da ciki, ko ki ga mai cikin ke ma. To yana nuna cewa lallai akwai wani ƙulla-ƙulla da wasu aika-aika, wasu munafunce-munafunce wanda ake ƙulla ma mutum a ɓoye, amma kuma za su fito su bayyana a fili. Dalili kuwa shi ne wannan mafarkin mai mabayyanin fassara ne. Akwai mafarki wanda yake mai mabayyanin fassara. Kuma kamar yadda muka gaya muku, mafarki kala-kala ne. Yawwa, akwai mafarkin da yake daga Allah, akwai wanda yake daga shaiɗan, akwai wanda mutum shi yake ƙirƙira ma kansa. Misali, in ka kwanta da tunanin abu za ka yi mafarkinsa, to ka ga wannan bai da fassara. Sannan akwai wanda za ka ga na sharrin shaiɗan ne, shaiɗanu ne. Akwai kuma mafarkin da yake daga Allah. Duk mun yi wannan bayani a baya. To shi ma'ana ciki, a lokacin da ciki ke samuwa ba wanda ya san cikin ya samu. Su kansu wanda cikin ya shiga tsakaninsu, mata da miji, lokacin da cikin ya shiga ba su sani ba, sai dai in ya samu ko kuma bayan ya shiga sai a ji shi. Sannan kuma bayan an samu ciki ya kai adadin lokacin haihuwa, a lokacin da aka samu cikin ba wanda ya sani, amma daga ciki ya girma jama'a za su fara zancen akwai ciki, wance tana da juna biyu, wance tana da juna biyu. A unguwa wasu su iya sani, amma ba kowa ne zai sani ba, ko a dangi, sai an ce an yi haihuwa, ai ko yau sunan gidan wance, wance ta haihu, ai ta faɗa. To ka ga wani ƙulla-ƙulla ne ake ƙulla mutum wanda yake bai san da shi ba a ɓoye. To kuma ƙulla-ƙullan zai girma, bayan ya girma kuma zai zo ya sanu, ya fasu, kowa ya san wannan abu. Wannan shi ne a taƙaice.
Na'am. To akaramakallahu, mai tambaya ta gaba yana tambaya ne akan ainihin wane abu ya kamata mutum ya karanta don sama wa kansa abinci na dindindin a gidansa.
To, abin da ya kamata mutum ya karanta don samo ma kansa abinci a gida shi ne allazi at'amahum min ju'in. Allazi at'amahum min ju'in ƙafa 111. Ana karanta shi bayan sallar isha. Insha Allahu wannan shi ne abin da ya kamata in dai mutum yana wannan sirrin, to ba zai taɓa rasa abinci a gidansa ba ko kuma sutura. Eh, insha Allah, Allah zai masa laɗifi abin da zai ci ya sha, duk yanda za a tafka a juya ba zai rasa abinci ba a gida. Ka san akwai wanda sai ka ga ba su aje ba, kwata-kwata ba su aje ko sisi ba, amma kullum sai an ci an sha. Kai da kana buga-bugan ma ka tara kuɗin ka aje, baka fi su natsuwa ba akan hidiman abinci. To sirrin addu'a ce. Amma duk wanda ya san zai amfani da wannan laƙanin, To ya aje mana sadaka a wannan lambobin namu na Opay. Ba mu yanke ba, abin da Allah ya hore maka, laƙani ne dai ba za mu ba da shi haka ba. Yau sai an ba mu sadaka. Yawwa, shine izinin wannan laƙani, ka sa duk abin da Allah ya hore maka. Sannan wannan lambar mai 08038816085, ita kuma masu tura sefa su tura mana akan lamban ko kuma su cire ziron farko su tura ta Maineta direct. Insha Allahu, ɓangaren sefa kenan. Ɓangaren naira kuma ga Opay nan. Insha Allahu. Sannan kuma fa'ida ta biyu da za mu ba da, ita ma kuma kamar yadda mun faɗa na wannan ana sa sadaka, ita ma ku sanya sadaka in dai za ku yi. Ita wannan za ka iya yi ma jihanka, za ka iya yi ma jihanka, za ka iya yi ma garinku, za ka iya yi don jihanka. Yawwa, duk yankin da ake fuskantar fitintunu, kowane irin fitina ne, kowane kalan fitina ne. In ma na rashin tsaro, in ma fitina ce wata annoba ce, in ma rashin lafiya ne da ya damu wajejen, to sai a karanta la ilaha illallahu 283. La ilaha illallahu 283. To in Allah ya yarda wannan shi za ku yi ma yankinku idan akwai wata annoba a wajen. Amma duk wanda ya san zai yi, a ajiye mana sadaka kamar yadda muka faɗa ta lambobin nan na Opay, insha Allahu, ko kuma ta wannan lambar na Maineta, wannan mai 08038816085, to za a iya sawa a kan namba ko kuma a cire ziron farko a sa a Maineta direct. Insha Allahu.
Masha Allah. Akramakallahu, akwai magana da muka yi ta masu suna Umar da kuma Aisha akan wannan shekara da muke ciki. Aka faɗi yadda tsarin su zai kasance. To wani sai yake tambaya, to me ya kamata mai suna Umar da masu suna Aisha su karanta don samun buɗi da ɗaukaka a wannan shekara?
To, su masu Umar da Aisha za su dinga karanta Alam Nashrah 163 kullum, in Allah ya yarda za su ga alkhairi fiye da tunani. Amma su ma su aje mun sadaka. Yawwa, shi ne sharaɗin ba da fa'idan mu. Yawwa, ba kuma muna yi ne don neman kuɗi ba ko don wani abu, a'a, muna yi ne don taimakawa. Amma mu dai a sharaɗi na ba da laƙanin mu ba ma badawa hakan. Shi yasa ma sadakan ba mu yanke ba, balantana ka ce kuɗinka muke buƙata. Yawwa, muna fatan jama'a za a mana kyakkyawan fahimta. Muna godiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Akramakallah, ga wani mai tafin hannu wanda ya tura tafin hannunsa yana so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin abin da ke tattare da shi.
To, mai wannan hannu dai yana cikin matsanancin halin rayuwa, ga basussuka ana bin sa ko ina ne. Sannan kuma zai hulɗa da wani mai suna Kabiru. Shi wannan Kabirun da zai hulɗa da shi mutum ne wanda yake yana da mugun son kai akan al'amuransa. Yawwa, sannan kuma ba lalai ya kasance mai sakin hannu ba, shi wannan Kabirun. Sannan kuma zai hulɗa da mai suna Rabi'u. Yawwa, shi kuma Rabi'un nan Allah ya hore masa fasaha da basira, duk abin da za su yi da wannan Rabi'un zai dinga kawo ci gaba a ciki, kuma za a samu ɗaukaka sosai a ciki. Sannan kuma za su yi hulɗa da mai Humaira da Halima, mai ɓangaren mata kenan. Kuma shi ma cikin azumin nan ba zai samu tasgaro na kuɗi ba. Haka cikin shekarar nan alkhairai za su zo masu yawa. Sai dai idan baya tattalawa za su iya zai dinga neman yadda suka yi ya rasa su. Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan Daily Horoscope na yau. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka. Za ku yi amfani da wannan dama da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don kiran malam ko kuma ku yi mai magana kai tsaye ta WhatsApp don sama muku ainihin waraka al'amuran da kuke tattare da su da kuma fa'idodin da ake bayarwa da kuma tambaya akan abin da mutum bai gane ba. Abubakar Hussein Aramma nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.